To kaji, wani al'amari ne kuma sabo a yanzu haka ya sake bayyana a dangane da maganar kan batun ta'addanci, wanda yanzu haka lamarin ya canja yadda ake tsammaninsa. Wanda ake ganin cewa iya 'yan maza ne suke fita suna yin ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, yanzu haka sai muka samu masaniya a dangane da waɗansu mata guda biyu wanda ake fita ta'addancin da su a cikin jihar ta a Zamfara, wanda kuma suka yi nasarar kashe mutane tare da jami'an tsaro tare da waɗansu 'yan banga. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribers. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Yanzu nan dai muka sami wani babban rahoto a dangane da shahararren masanin tsaron nan na cikin a ƙasa Najeriya, wato dai malaƙin sirrin ta'addanci, wato dai shi kansa Daga Zuli Makama. Wanda yanzu haka muka sami babban rahoto a dangane da jihar Zamfara, inda aka je jiya da daddare aka je aka balle wani shago tare da waɗansu gidaje, aka kwashi mutane na kwasa, sannan kuma suka kashe wani mutum ɗaya wanda yake ɗan banga ne. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar ba mutane mamaki, duba da yanayin yadda muka samu rahoton ya zo mana cewar ma ai akwai mata a cikin wannan lamari. An daɗe dai ana harkar ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya, wanda har ta zo ta zama ma ba abin mamaki ba, domin an ce ana yin ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, ko kuma an ce an ɗau wane ko an ɗau wance a yau, wanda har mutane ta kai ta kawo ga cewar ba sa mamaki a dangane da wannan al'amari. Wanda a yanzu haka kuma sai kasance ya zo da sabon sauyi wanda mutane ba su taɓa tsammani zai zo a haka ba. Ɓangaren abin da ya sa yanzu haka aka samu sauyi ɓangaren ta'addancin ba komai ba ne, shine ɓangaren yanayin yanda su kansu 'yan ta'addan suka sanja fuska a dangane da yanayin yanda suka fara cutar da mutane ta wata yanayi, wanda yanzu haka suka fara zuwa da mata, wanda yanzu matan ma su ne waɗanda suka zama kanwa uwar gamin shigewa gaba-gaba, kuma suka zama amara ƙirjin biki wajen ci gaba da aiwatar da ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. A yau ɗin nan ne dai matan su ma kansu suka fito da bindigu, sannan kuma suka nuna duniya cewa su ma 'yan ta'adda ne na yankan shakku, wanda hakan yake ƙara zama barazana ga su kansu jami'an tsaron sojojin ƙasa Najeriya da kuma ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya. Wanda ba komai ne abin da zai baka mamaki ba in banda yadda su ma matan suka ƙware tare da riƙe bindigu, wanda suke kashe mutane kuma suke sarrafa bindigun daidai yadda ya kamata. Wanda wani masani, wani babban shahararren malami ne ya ga wannan lamarin, wanda al'amarin ya faru a gaban idonsa, ya nemi a sakaye sunansa, wanda ya ce ganin idonsa yana zaune sai ya ga su wa'innan mata sun bayyana, su ne suka fara bayyana sauran, sannan sai sauran 'yan ta'addan suka zo a mashina biyar. Bayan sun faka, matan suka sauka, sannan su ma sauran 'yan ta'addan guda biyu suka sauka. Sannan ne suka yi artabu da shi kansa wani ɗan banga, sannan kuma suka harbe shi. Bayan sun kashe shi har lahira, suka je suka ɗebo mutanen da su ɗiba. Matan da yadda suka fara sauka suka tsaya da bindigunsu, suka rirriƙe bindigunsu, suka ɗan harharba su haka. Sai suka tsaya suka nuna wa duniya cewa su ma fa sun kai. Sannan kuma suka daɗa jinjina bindigunsu, suka je suka yi abin da za su yi, sannan suka ɗauko inda su ɗauka suka ɗora su a mashin suka ci gaba da tafiya. Wanda al'amarin shi akan idonsa ya faru, ya nuna mana cewa haƙiƙa ya yi mamakin kasancewar yadda ya ga mata a yanzu haka sun shiga cikin harkar ta'addancin tsindin gadan-gadan ba tare da tunani ba ko kuma duba abin da zai je ya dawo na rashin riba da kuma amfanin yanayin yadda su matan suka shiga ƙungiyar ta ta'addanci. Lalle babu shakka wannan lamari ne wanda zai baka mamaki, sannan kuma ya baka tausayi, sannan kuma ya baka haushi a dangane da yanayin yadda matan suka zama 'yan ta'adda, sannan kuma a dangane da yanayin yadda matan ba sa jin kunyar ta'addancin, a dangane da yanayin yadda matan a yanzu haka kuma suka nuna cewa ma sun fi kowa iya aikata ta'addancin. Lalle babu shakka wannan lamari ne wanda yake sabo a cikin jihar ta Zamfara, duk da cewar dama an san akwai mata waɗanda suke taimakon 'yan ta'adda wajen ba su masaniya a dangane da jami'an tsaro tare da yi masu safarar alburusai sabida ɓadda kama, wato dai sabida ɓadda sawu. A yanzu haka kuma sai aka samu wannan lamari wanda yanzu haka matan ta kai ta kawo ga su suka fara riƙe bindigu. Wanda kuma a wannan lokuta ba abin mamaki ba ne, domin an ce da kai matan yanzu sun fara riƙe bindigu, kasancewar dama su ma 'yan ƙungiyar ne tun da daɗewa, amma watakila suna cikin mutane ba su fara riƙe bindigu ba a da. Wanda ya kasance kenan su ma wa'annan mata an ba su horon ta'addanci kamar yadda ake ba wa mazan da ake kamawa.
Bi ma'ana dai kamar yadda ake ba wa maza 'yan ta'adda, su ma an ba su horo irin na ta'addancin. Sannan kuma waɗannan mata yanzu haka, inda muka ce ba za ku yi mamaki ba a dangane da ɗaukar bindigunsu a cikin ƙasar ta Najeriya, kasancewar ya kasance an kashe mazaje da dama a wannan lokacin waɗanda suka kasance 'yan ta'adda ne. Kawo daga lokacin daga watan da ya gabata na baya zuwa yanzu an kashe 'yan ta'adda waɗanda suka haura kiyasi, suka haura adadi, wanda ta kai ta kawo a yanzu haka sojojin ƙasa Najeriya suke ƙara samun nasara akan 'yan ta'addan, wanda ko a satin da ya gabata sun kai wani sumame cikin jihar Katsina. Sun je sun ƙwace bindigu, sannan sun ƙwato mutane 46, sannan kuma sun kashe mutane sama da 34, wanda kuma suka zo suka kamo mutane 140 da wani abu waɗanda suke dukkaninsu 'yan ta'adda ne. Kaga kenan yanayin adadin yawan 'yan ta'addan yana ƙara raguwa a cikin ƙasar ta Najeriya. To kuma idan dai har aka ce mazajen ne duka suke ta'addancin, to fa lalle babu shakka a yanzu an kusa ƙarar da mazajen da suke da zuciya irin ta ta'addancin a cikin ƙasa ta Najeriya. Yasa matan ma waɗanda suke da ra'ayin ta'addancin yanzu suka fara bayyana. Ba za mu ce komai ba, sai dai mu kira hakan da ina ganin irin addu'o'in da muke ne akan cewa Allah ya tona asirin dukkanin wani mai hannu akan lamarin ta'addanci suka fara karɓuwa. Idan ba don haka ba, wataƙila babu abin da zai sa yanzu haka su 'yan ta'addan mata su fara bayyana. Domin kuwa harka ce ta lalacewa a dangane da al'amarin da ya shafi maza yanzu a ga mata, duk da cewar ana ganin wasu matan ma azzalumai ne, sun fi zalunci. Amma shi dai wannan mutumi wanda yake magani ne shi ba majiyi ba, ya tabbatar da rashin imanin matan, domin ko ya ce su da kansu suka harbe wannan ɗan banga guda ɗaya. Ya kuma ce su ne ma waɗanda suke nuna kamar su ne suke jagorantar wannan tafiya. Sannan kuma a yanayin yadda suke wasa da bindigu ya nuna cewa lalle haƙiƙa sun samu babban tinerin tare da horo a dangane da al'amarin da ya shafi harba bindiga. Sannan kuma sun kasance 'yan ta'adda, kuma sun kasance kamar waɗanda ma ba za su ji tsoro ba a yanayin yadda ya gama tara hujjojinsa a dangane da al'amarin da ya gani da idonsa. Lalle babu shakka wannan ya tabbatar da cewa a yanzu su jami'an tsaron ƙasa Najeriya sun sake sa ido ƙwarai da gaske akan 'yan ta'addan, duba da yanayin yadda ya kasance. 'Yan ta'addan suna ta'addancin su ne saboda suna ganin cewa jami'an tsaron suna sako-sako a dangane da al'amarin da ya shafi tsaro, da cewa suna ƙoƙari ta wasu fannonin. To amma kuma dama ɗan adam sai ka yi sanya da wani abun yake samun damar shi kuma da zai cutata ma da abin da ka fi sakaki da shi. To akan haka muna ganin cewa yanzu haka gwamnatin ƙasar Najeriya tana mari tana goro wajen ganin cewa ta samu ta tsayar da dukkanin wani al'amari wanda ya shafi na ta'addancin, amma kuma kullum abin ƙara ta'azzara yake. To amma mu dai fatan mu a nan wajen ƙarshe, Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana mafita a dangane da 'yan ta'addan da suka shafi ƙasar Najeriya. Masu mu na yau da kullum dai, ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.